أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan kafan na sadarwa, ma'ana Shahidanmu TV, wanda muke yin bayani dangane da wasu nukuɗoɗi dangane da abin da ya shafi Ashura da kuma Aba Abdullahi Hussein alaihi salam. A yau insha Allahul Azim za mu yi bayani ko za mu karkata dangane da abin da ake yi a irin wannan ranan na 10 ga watan Al-Muharram. Daga cikin ababen da ake yi a cikin wannan ranan shine ziyaran Aba Abdullahi Hussein, wadda za mu ga hadisai waɗanda suke yin magana dangane da ziyara da kuma falala da irin ladan da wanda ya ziyarci Aba Abdullahi Hussein yake samu, wannan ziyaran kuwa ta kusa ne ko ta nesa. A ciki za mu ɗauki wani hadis na Imam Bakir alaihi salam inda yake mana bayani dangane da falala na ziyaran shi Aba Abdullahi Hussein alaihi salam. Me Imam yake cewa dangane da wannan hadis ɗin shine yake cewa man zaral Husaini alaihi salam yawma Ashura hatta ya zalla indahu baqiyan. Imam Al-Baqir yake cewa duk wanda ya ziyarci Al-Imam Hussein alaihi salam a ranar Ashura tun daga ma'ana safe har zuwa ƙarshen, ko tun daga farkon ranan har zuwa ƙarshen ranan, ya kasance yana ziyartan shi Aba Abdullahi Hussein ɗin tare da kuka, bai gushe ba yana kuka tun daga farkon ranan har zuwa ƙarshen ranan, me Allah zai yi wannan mutumin? Sai Imam Al-Baqir alaihi salam yake cewa laqiyallahu azza wa jalla yawmal qiyamati bisawabi alfai alfi hajjatin. Imam Al-Baqir alaihi salam yake cewa wanda yi wannan ziyaran, Allah azza wa jalla a ranar alkiyama zai ba shi ladan waɗanda suka yi aikin hajji har su mutum miliyan 2. Imam ya ci gaba da cewa wa alfai alfi umratin, sannan kuma Allah azza wa jalla zai ba wannan mutumin ladan mutum miliyan 2 waɗanda suka yi umara. Imam Bakir alaihi salam bai gushe ba ya ƙara da cewa Allah azza wa jalla kuma har wala yau zai ba wannan wanda ya ziyarci Aba Abdullahi Hussein alaihi salam ladan mutum miliyan 2 waɗanda suka yi yaƙi, ma'ana mayaƙa waɗanda suka yi yaƙi har su mutum na mutum miliyan 2 waɗanda suka yi yaƙi a tafarkin Allah, ma'ana fi sabilillah. Sannan kuma sai Imam ya so ya gaya mana waɗannan waɗanda suka yi hajjin da yaƙin da umara ɗin duka waɗanda suka yi a kan kansu ko waɗanda suka yi tare da wani imami ma'asumi. Sai Imam sai ya ci gaba da cewa waɗanda suka yi yaƙi da imami ma'asumi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma suka yi tare da wani daga cikin a'imma ɗin Ahlul Baiti alaihimussalam. ‘Yan uwa, wannan ziyarar na Aba Abdullahi Hussein, kamar yadda za mu gani a wani ruwaya na Imam Jafar As-Sadiq inda aka tambaye shi dangane da falalan ziyaran Aba Abdullahi Hussein, sai suke tambayin shi, ya Sadiq, ya Imam, mene, ta yaya ake ziyartan Aba Abdullahi Hussein? Na'am, dangane da wannan hadisin da muka yi magana na ziyartan Aba Abdullahi Hussein a ranar Ashura, to wani irin ziyara muke nufi? Ziyaran kusa ko ziyaran nesa? Na san za a yi wannan tambayan, to amma amsanmu yana gurin Imam As-Sadiq alaihi salam lokacin da aka tambaye shi dangane da ziyara na Aba Abdullahi Hussein. Suka tambaye shi suka ce, ya Imam, ya za mu ziyarci Imam Al-Hussein bayan mu muna nesa da shi? Sai Imam Jafar As-Sadiq yake cewa, ka kalla gabas ka ce assalamu alaika ya Aba Abdullahi Al-Hussein, to kana da lada na irin wanda ya ziyarci Aba Abdullahi Al-Hussein a kusa. Ma'ana abin da nake so in ce shine, idan baka da daman da zaka iya halartan mashhadin al-Imam Hussein alaihi salam, to zaka iya yin ziyaranka daga nesa a duk inda kake, ka kalla gabas ka ce assalamu alaika ya Aba Abdullahi Hussein, to tabbas tabbas Imam zai amsa maka wannan sallaman, sannan kuma za ka samu ladan ziyaran Aba Abdullahi Hussein. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.